Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ku 'yan uwana musulmai. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo na mai albarka, cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna RUT Crypto TV. Kamar da gani a title ɗin bidiyon, insha Allahu wani hanyar damfara ne ta ɓullo a social media muke so mu nuna ma mutane. Duk masu yin social media ya kamata su tsaya su kalli wannan bidiyo a ƙarshe saboda zai matuƙar taimaka wa mutum. So muna roƙonka da Allah, idan yau ne farkon shigowarka wannan channel mai albarka mai suna RUT Kan Crypto TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Sannan dan Allah ka danna ma wannan bidiyo namu alamar liking, sannan dan Allah ka tura ma zuwa 'yan uwanka, abokanai, WhatsApp, Facebook, ina ne da sauransu, saboda su ma su amfana. So wannan bidiyo da kuka gani zan ba ku bidiyo ne mai matuƙar amfani da kowa, ya kamata kowa ya tsaya ya kalla har ƙarshe. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, wannan channel namu tana kawo mutane ne yadda za ka bunƙasa kanka da kuma yadda za ka kare kanka a online, hidimar online gaba ɗaya. So yau mun kawo muku wani bidiyo ne da za ka kare kanka. So wani hanyar damfara ne ya ɓullo a social media, more especially ma WhatsApp. Saboda an fi tura mutane a WhatsApp, sai a bi su ta private, sai a tura musu wani bidiyo kaza kaza, za ka sa kuɗinka, wa ya mutu ya tashi. So insha Allah cikin wannan bidiyon da zan nuna maka duka yadda suke yi da kuma yadda suke tura mutane abubuwan su gani, kaga kamar gaske ne. Saboda in ba kana da zurfin tunani ba, ba ka taɓa cewa abun ba gaske ba ne ba. A cikin wannan bidiyo insha Allahu zan sa muku bidiyon yadda suke turawa da kuma irin maganganun da suke wa mutane. Saboda wannan abu wallahi tallahi an cuci mutane samfa ƙirga. Saboda gwara na gaggawa na kawo muku wannan bidiyo saboda na san dole zai amfani mutane da yawa. Sannan dan Allah wannan bidiyo idan ka kalle shi, ka tura ma 'yan uwanka da abokananka su ma su amfana. Kamar yadda kuka gani, wani sabon damfara ne ya ɓullo a SportyBet. Wasun ku sun san SportyBet, wasu kuma ba su san me bet ɗin ba ma. So SportyBet wani application ne da ake zuwa ayi bet, ka sa kuɗi ayi ka buga bet, idan ka ci bet dai caca kenan dai wanda ma bai ma gane ba. So idan to sun ɓullo da wani hanya ne wanda wani abu wai SportyBet Hack Area. So SportyBet Hack Area wai za ka sa ₦1,000 ka samu ₦10,000. In ka sa naira dubu, ai za ka sa ₦1,000 ka samu ₦100,000. Za ka sa, in ka sa naira dubu, 200,000. In ka sa ₦3,000, 300,000. Kuma ka sa 10,000 unlimited. Yadda aka yi ma bidiyon wallahi ba ka taɓa cewa wai ba gaske ba ne ba. Saboda wannan abubuwan na sha ganin su a WhatsApp, wasu an damfare su da yawa. Ni kuma friend mutane da yawa sun sha biyo ni suna nuna mun wai in yi, in yi, in yi wa mutu ya tashi. So insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan sa muku bidiyon ku gani har ƙarshe yadda abun yake. Yadda ko kai ma idan an turo maka ba za ka biye musu ba, za ka wulaƙantar da su ma 'yan iska. Saboda da mutum ya da ya kama wannan abun ka nuna ba za ka yi ba, ka nuna ƙarya ne wa mutu ya tashi. Sai kawai ka ga in ka nuna ƙarya ne, scam ne, waye waye kai ka san komai. Kawai sai ka ga sun yi blocking ɗinka saboda ba ka da amfani a wajensu. Saboda ba ka da amfani, amfanin ka ya ƙare. So burin su kawai ka sa kuɗi su cuce ka. Da link ɗin da suke tura mutane da kuma bidiyon da suke tura mutane da yanayin maganganun da suke ma mutane. Insha Allahu zan nuna maka yanzu, yanzu kai tsaye mu je cikin bidiyon in fara nuna muku. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi mun shigo cikin bidiyon, irin bidiyon da suke tura mutane a WhatsApp. Yanzu idan ka shigo misali za ka gashi nan suna explanation ne yadda abun yake, za ka ga suna magana da Turanci ne. Yanzu sun ce ma firstly idan ka shigo za ka zo in ka buɗe account SportyBet ɗin, za ka zo ka yi depositing 1,000 ciki da ATM ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan suna rubuta 1K. Komai fa abu in ka gani za ka zata gaske ne ba. Yanzu za ka ga nan sun sa 1K account ɗin, za ka ga da zero ne. In ka koma za ka ga zai refresh ɗin page ɗin, za ka ga 1K daga sama. Za ka ga 1,000 can daga sama. So yanzu Zai je cikin transaction ɗin, sai shiga cikin link ɗin da ya deposit ɗin 1,000. Ka gane? Sai copy ɗin shi, kun gani? Sai copy in transaction ɗin. To suna da wai application, wani application wai Sportybet Hack Area, ga yanan ya shiga. Yanzu kun ga dai 1,000 ce a cikin account ɗin ku, kuma kun ga screen record ake. Yanzu ga can daga sama Sportybet balance adder. Yanzu idan ya shiga ciki zai yi pasting ɗin link ɗin. In yi pasting link ɗin, zai paste ɗin link ɗin ciki. A ƙarshen link ɗin wai in kai pasting sai ka sa 100,000 ƙarshen link ɗin da ka sa 1,000. So suna yawan tura mutane ne, mutane da yawa suka gani sai su tunanin gaske ne. So shine muka kawo muku wannan bidiyo, kowa ya kalla ya gani. Yanzu ga shi nan ya zai sa 100,000 ƙarshen bidiyon. Kamar yadda kuka ga ƙarshen link ɗin kai sai ya submitting. Kamar yadda kuka gani, ga shi nan yayi submitting. Yayi ya gani balance added successful. So yanzu zai koma cikin Sportybet ɗin shi yayi refresh. Yayi refresh in page ɗin, za ga 101,000. To duk wanda ya gani irin masu, ka san mutanen mu, wani yana so ya samu kuɗi online shi ko ta yaya ne ma aka kawo mai abu sai ya je yayi kawai. Sai ka kamar zai samu. To wannan hanya ce ta cuta da cuta ma wadda ba ma ka tunani. Saboda duk kuɗinka da ka sa. Yanzu misali, yanzu tsaya ka gani. Ka gani ka shiga, ya shiga cikin wannan ɗin Sportybet ɗin, ina can ina labari. Ka gani 100,000 deposit naira 100,000. Yanzu kuma ya koma daga baya in ka ɗan matsa, ka ƙara ɗan matsawa baya bidiyon, za ka gani da ya shigo cikin, da ya dawo ya minimize ya komo cikinta. Za ka ga normal 100,000 ce wallahi ta shigo 101,000. To in ka kalli bidiyon sai ka tunanin gaba ɗaya gaske ne ana yin haka. So gashi nan za ka gani dai deposit ɗin da yayi na 1,000 ga kuma deposit 100,000 da ya shiga can ya je yayo na Sportybet balance adder. So su za su turo ma link ne su ce ka shiga link ɗin. Idan ka shiga link ɗin za su nuna ma wani ka install ɗin wani Sportybet balance adder. Za su nuna maka a link ɗin yadda za ka sa pin ɗinka na Sportybet ɗin. Kana sa musu kuma direct zai ba su dama ne su je cikin account ɗinka. Yanzu kamar kana gani ga nan zai yi withdraw ɗin 100,000 ɗin to bank account ɗin shi. Za su baka dama ne ka sa details ɗinka na Sporty ɗin. Kana sa su kuma can za su gani da sun shiga, za su shiga cikin Sportybet ɗinka su cire kuɗin da ka sa, in 1,000 ka sa, in 2,000 ka sa, sannan kuma za su yi requesting withdraw account ɗinka ko nawa ne da yake zai linking da ATM ɗinka in kai depositing, ko nawa ne na account ɗinka wallahi sai sun kwashe shi. Ka ga ba ma wai kuɗin da ka sa musu ba kawai. So wannan hanya ce ta mutanen banza da suka ƙirƙiro sabuwar hanya. Yanzu kuna gani yayi withdraw ɗin 100,000 ɗin. Yanzu za ku ji wai. So kamar yadda kuka gani, wannan shine ƙarshen bidiyon da suke tura mutum. So duk wanda ya kai wani arne mai magana irin wannan zai ce za su yi business, zai bayar 30% a ciki. 100,000 zai baka 30% ciki. Za ka sa wannan idan gaske ne su su riƙa yi mana da kansu. Wallahi wallahi wannan hanyar cuta ne. Sun cuci mutane da dama. So duk wanda ya ga an tura ma irin wannan abun sai ya ƙoƙari shi ma ya tuttura wannan bidiyo, ku tura ma 'yan uwanku kowa ya gani saboda so muke ya yaɗu. A daina ba su dama ta su riƙa cutar mutane ta wannan hanya. To don Allah ka danna mana bidiyo namu alamar like, sannan in baka yi mana subscribe da Allah ka yi mana subscribe saboda in mun ɗora sabon bidiyo ka gani. So wannan hanya ce da za su cuce ka, su cuci mutum cikin wannan hanya. So a wannan bidiyon insha Allahu za ka ga zan sa muku link ɗin da suke tura mutum a ƙasan description. Kowa sai bi link ɗin ya ga yadda abun yake. Za ka ga za ka saki details ɗinka na Sportybet da za ka ga yadda za ka install app ɗin. Kuma application ɗin in ka taɓa ba zai install ba, sai ce wai ka sa details ɗinka na Sportybet. Ka san da ka sa ma za su yi hacking ɗin account ɗinka ne. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. So muna ƙara roƙonka da Allah ka tura ma 'yan uwanka da abokan arziki, wanda bai samu ba ya samu. Mun gode, mun gode, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu.